Hukumar kula da manyan makarantun sakandare ta jihar Kano ta jaddada aniyarta ta bunƙasa harkokin koyo da koyarwa ta hanyar samar da kayan aiki da inganta malamai tare da samar da ƙwararrun malamai. Shugaban hukumar, Rabi'u Sale Gwarzo, ya bayyana hakan yayin da yake gabatar da jawabi lokacin taron raba kyaututtuka da jawabai karo na farko na makarantar gwamnati ta Gwale. Alhaji Rabi'u Sale Gwarzo ya tabbatar da cewar gwamnatin Kano ta ba wa ilimi kulawa ta musamman, inda ya shaida cewa ilimi ya samu ci gaba sakamakon yadda gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta fifita sashen ilimi.
Ina so in yi amfani da wannan dama na biyu bayan godiya ga Allah, in yi godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, saboda dukkanin mu shaida ne na irin tare-tare da ake yi da ɗawainiya da ake yi ma harkar ilimi a wannan jiha tamu. Wannan tiri-tiri da ake yi da harkar ilimi da kuma bashi kulawa ya haifar da alkhairai masu yawa waɗanda da yawa daga cikinmu muna iya ganin irin waɗannan alkhairai. A bara jihar Kano ita ce jiha ta farko a tarayyar Najeriya wadda ta fi kowace jiha, ta kere Lagos, ta kere wato Ibadan, Oyo kenan ko, ta kere Enugu, ta kere Anambra da Port Harcourt, ta kere Katsina da Sokoto, ta zama ita ce zakaran gwajin dafi a duk faɗin Najeriya wajen cin jarabawar NECO a wannan ƙasa tamu. Na yi imani za ku yarda da ni cewa wannan nasarar ba haka kurum ta zo a matsayin tsintuwa ba, ba kuma alakora ba ce. Wannan nasarar ta samu ne sakamakon kyakkyawan aiki da aka yi da kuma yadda aka tsaya tsayuwar daka wajen ganin cewar abubuwan da aka samu na harkar ilimi a baya yanzu ana ƙoƙari wajen tabbatar da cewar an gyaggyara waɗannan matsaloli. Za ku shaide ni, musamman malaman makaranta da suke wannan guri da shauran ma'aikata, cewar babban security da aka samu a kan yadda ake biyan ma'aikata, kowane ma'aikaci ya san ran 25 ga wata ita ce ranar da albashinsa yake zuwa. Kuma ya tabbatar cewar wannan 25 ga wata ya san abin da zai zo albashinsa, ya san abin da zai zo na albashinsa ba tare da gutsura komai ba. Wannan security da ma'aikata suka ƙara samu ya taimaka musu ƙwarai da gaske wajen tsayayya a cikin aji da saka wannan abin alherin da alheri. Wannan yana ɗaya daga cikin ƙashin wato bayan ko kuma in ce ɗan ba na abin da aka samu, domin ba ka samar da natsuwa idan kai ba ka.
Da yake jawabin maraba, shugaban shiyyar ilimin makarantun sakandare manya na jihar Kano shiyyar Gwale, Malam Ibrahim Yakubu Idris, bayyana farin cikinsa ya yi ga yadda hukumar makarantar take gudanar da al'amuranta, tare da yadda tsofaffin ɗaliban wannan makaranta suke tallafawa makarantar da kuma ɗaiɗaikun al'umma. Dukkaninsu ya yaba musu ya kuma jaddada godiya a gare su.
Ina son na sake jinjinawa tsofaffin ɗalibai waɗanda suke ba da gudunmawa ta ko'ina wajen ganin makarantar nan ta bambanta da sauran makarantu. Muna alfahari da irin gudunmawar da nake ji ana kawowa yau da kullum ana yi a cikin wannan makaranta. Allah Ubangiji ya saka muku da mafificin alkhairi. Sannan ba zan gushe ba ina sake jinjinawa ainihin parent teachers da kuma me ake cewa SBMC da Hausa, a al'umma gatan makaranta.
Tun da farko, babban daraktan makarantar, Alhaji Bashir Tukur Hassan, ya gode wa hukumar kula da manyan makarantun sakandare ta jihar Kano tare da gudunmawar da gwamnatin jihar Kano take bayarwa. Haka kuma ya jaddada godiyarsa ga sauran ma'aikata abokan aikinsa, musamman ma mataimakansa guda biyu da kuma guda sauran ma'aikata na makarantar, tare da bayyana godiya ga iyayen yara da kuma waɗanda suke ba da gudunmawa, musamman ma ƙungiyar tsofaffin ɗalibai tare da ƙungiyar iyaye da malamai da kuma ɗalibai ta makarantar. Ya ce haƙiƙanin gaskiya kawo yanzu dai ƙungiyoyin kula da harkokin ilimi da masu ruwa da tsaki na ba da gudunmawa wajen ganin cewar dai ilimi ya tafi yadda ya kamata, musamman ma a makarantar da yake jagoranci, wato makarantar sakandare ta GSS Gwale. Ya ce tabbas ko ba komai a yanzu kan kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ya ƙara da cewa.
Ita ce makaranta ta je ka dawo ta farko a jihar Kano tun ana tare da Kano da Jigawa. Wannan makaranta. A kanta aka fara yin gwajin day secondary school ta maza.
A kanta aka fara yin gwaji. Da babu day sai boarding. Daga Gwale aka fara yin day secondary school da daddare, babu duhu sai haske. Akwai borehole borehole a lokacin da na zo wannan makaranta guda biyu, wanda kusan duk sun daina aiki. Akwai wancan da yake bayan wajen SS3, akwai wanda yake a nan gefen wajen hall ɗin nan. Guda biyu ne, solar boreholes ne suka tsaya ba sa aiki, shi ma mun shiga mun fita an gyara su, kuma har yanzu ko yanzu aka je aka murɗa za a ga ruwa yana zuwa.
Shugaban ƙungiyar malamai da iyayen yara ta ƙasa reshen jihar Kano, wanda ɗaya daga cikin jami'in ƙungiyar ya wakilta, ya bayyana godiyarsa tare da sanya wa ɗaliban albarka.
To ni albarka kawai zan yi a nan, domin an faɗa wannan tashi faɗa ma maimaita abin da aka yi zan faɗa. Muhimmin abu shi ne waɗannan ‘ya'ya ko jikoki namu da suke wannan makaranta, zan jawo hankalinsu. Babu al'ummar da za su ci gaba ba ilimi. Babu al'ummar da za su ci gaba ba ilimi. Sake maimaita, babu al'ummar da za su ci gaba ba tare da ilimi ba.
Da yake ganawa da manema labarai kuwa jim kaɗan bayan kammala taron, shugaban ƙungiyar tsofaffin ɗalibai na makarantar Gwale kuma na ƙasa, Alhaji Muhammad Muktar Idris, ya bayyana farin cikinsa dangane da taron.
Kuma wannan makaranta da muka tsinci kanmu ita ce zakaran gwajin dafi, domin makaranta ce wadda aka buɗe ta a 1968, ana maganar a kawo makaranta ta je ka dawo, wanda an kafa ta da gwaji. To ga shi gwajin ya zama abin da ba a yi tunani ba, abin da ya wuce kai tunanin ma masu tunanin. Ba tunanin ne ba a yi ba, an yi tunanin, to kuma har yanzu an zo an wuce masu kansu waɗanda suka ƙirƙiro ɗin, ba abin da za a yi musu illa a bi su da addu'a. To wannan ita ta sa ita wannan ƙungiya take bibiyar ta ga duk inda abu yake na mallakin wannan makarantar, wallahi ba mu da ƙasa a gwiwa. Sai mun bi mun fito mun ce ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi. Sai muka tsinci kanmu a yanayin fili.
Alhaji Muhammad Muktar Idris ya bayyana rashin gamsuwarsa bisa yadda wani mutum ya mallake wani fili na wannan makaranta, ya kuma roƙi gwamnati da lallai ta shigo ciki domin ganin cewar a dawo musu da filin wannan makaranta, domin kuwa za su je har inda ma ba a tsammani.
10,000 kake expecting, to kai ka je ka gina gida ka kwanta, kuma za ka iya bacci da munshari, kuma ka ce kana taimakon 'ya'yanka, kana kishin su, kana son a yi ilimi. To wannan ita ce ta sa muka samu damuwa. Muke ni dai tun da na zo babu babban abin da nake so Allah ya cika min burina yau in ji an ce a mulkin nan Allah ya dawo mun wa Gwale filayen nan nata na baya. Wannan shine babban abin da ya fi damuna shi.
Malama Rabi Adamu Ahmad ita ce shugabar makarantar 'yan mata ta Filin Mushe, wadda take maƙwabciya ga wannan makaranta, ta yi fatan alheri.
Gaskiya abin ya ƙawatar sosai. Yara suna ta murna, courage ne aka ba yara. Yara gabaki ɗaya suna murna, suna alfahari da wannan rana. Kuma ni na so a ce duk yaron da uwarsa bata zo ba, ni ce uwarsa.
Malam Yusuf Halliru ɗaya daga cikin iyayen yara ne da suka halarci taron, shi ma ya ce ba za a bar shi a baya ba wajen bayyana farin cikinsa.
Taro alhamdulillah, masha Allah, muna gode wa Allah kuma muna yabawa wannan hukuma, wannan makaranta mai albarka da kuma jagorancin shugabanta principal da kuma mataimakinsa da kuma ɗan uwa masa malamansa da kuma raguwar tsofaffin ɗalibai.
A lokacin taron an karrama waɗansu mutane da suka haɗa da baturen 'yan sanda na Gwale da kuma sakataren hukumar ilimi na manyan makarantun sakandare da malama da ta fi kowacce ƙwazo a makarantar da sauran waɗanda aka karrama, duk sun nuna farin cikinsu. Mataimakin shugaban makarantar, Malam Adamu Isyaku Musa, mai kula da harkokin gudanarwa, shi ya yi jawabin godiya ga mahalarta taron. Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad, sashen Hausa a.
Alsababa TV daga Kano a Najeriya.
Rabi Sale Gwarzo, Allah Ubangiji Allah ƙara masa lafiya kuma Allah mai da shi gida lafiya.